هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala wajen bayani akan baiwar da yake yi, ba mai ba da haihuwa in ba Allah ba. To sai ya ce yana baiwa ya baka ‘ya'ya, ‘ya'yan nan sai ya ce inasan, ya baka ‘ya'ya mata. To wai malaman tafsiri suka ce me yasa Allah ya fara da ‘ya'ya mata ya bar ‘ya'ya maza, alhali kuma ‘ya'ya maza su ne jagorori a cikin gida, su ne jagorori ga matan da suke cikin gida? An san namiji shine mai gida ga iyalinsa ko? To amma wajen baiwa da samun ɗa sai Allah bai fara da ɗa namiji ba, shi da an mai gida, sai ya fara da ‘ya mace. Malaman tafsiri suka ce wannan Allah ya yi haka don ya gudu mahimmanci da daraja wanda aka ‘ya mace, cewa in zai yi baiwa yakan baka ‘ya mace saboda matsayin ‘ya mace da tsadarta da zamanta gol a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma malamai suka ce dalili na biyu, dukkanin manzannin Allah subhanahu wa ta'ala ba wani manzo guda da aka turo mana daga sama ya sauko. A'a, dukkaninsu ‘ya'ya mata ɗin nan suka haifi waɗannan manzannin. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mace ta haife shi, don haka jinsin kita ta haifi ta samar da shugaban halitta. To ashe ko duk da jinsin ki da samar da shugaban halitta, ashe babu irin ki. To suka ci gaba da kawo dalilai, suka ce kuma an jarraba bitadrib, an jarraba an gani bitajriba, an ga cewa duk wanda Allah azurta da ‘ya'ya mata farko farko farkon haife haifensa ɗaya, biyu, uku, huɗu, duk mata ne Allah ya bashi. To da zarar yayi arzikin Allah bashi ko ya musu tarbiyya ta gari, ya bai nuna kyamarsu ba, ya aurar da su, to alama ce ta samun rayuwa ingantatta gare, lalle zai yi tsufa kyakkyawa kuma zai samu hutawar rayuwa. An jarraba haka, an ga haka tun zamanin sahabbai har zuwa yau. Ba a taɓa ganin wanda Allah ba ‘ya'ya mata ba, Allah ya azurta shi da ya musu tarbiyya, bai nuna kyamarsu ba, bai nuna maza sun fi masa su ba, ya yi musu tarbiyya, aurar da su, face sun zama hutawar rayuwa gare shi. An taɓa samun ‘ya mace guda sai ta zama jagora gida, gimshiki, kowa akan ta yake samun bukatunsa. Kana da aurenka, kana da matarka, kana mai gida, amma antinka ke taimaka.
لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك وارحم على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyaye, yannai, ƙannai da kuma ‘ya'ya, don girman Allah ku saurara, don Allah a yi shiru, don Allah. Kamar yadda malam ya yi ta dogon sharhi akan matsayin ‘ya mace da girma da kima da take da ita, ya sa na tuna da hadisi da yake cewa mata su ne al'umma, domin su rabin al'umma ne. Bayan kasancewa su rabin al'umma, kuma su suka haifi rabin al'umma, saboda haka sun zama rabi kenan. Wato idan su sun zama rabin al'umma, maza su ne rabi, to kuma mata su suka haifi rabin. Saboda haka yanzu sun zama mai kenan? Sun zama su ne al'umma. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce koyar da ya mace addini kamar ka koyar da al'umma ne. Na ji waɗansu malamai, ko in ce 'yan zamanin nan malam, suna amfani da wannan hadisi suna jingina shi da boko, cewa in ka koya wa mace boko ka koyar da al'umma. Asalan hadisi yana magana ne akan koyar da ya mace addini, ba boko ba. Don a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a san irin wannan boko namu ba. Saboda haka asalan manzo Allah yana magana ne akan me? Koyar da ya mace addini kamar ka koyar da al'umma ne ga baki ɗaya. Na'am, saboda haka mata kuna da kima, kuna da daraja, ya kamata ku riƙe wannan darajar, ku riƙe wannan kima. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa muna a cikin suratul Nur. Allah ta'ala yana cewa wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبؤولتهن, har zuwa ƙarshen ayar. Allah yana cewa ka gaya wa muminai mata su runtse ganinsu, su daina sakin idanu suna kallon mazajen mutane kan hanya. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna, su kare kansu daga aikata zina. Sannan wala yubdina zinatahunna, karki kuskura ki bayyana kwalliyarki illa ma zahara minha, sai wanda abin da ba a iya koyewa, wanda kila dole ba yadda aka iya, kila hannunki misali ko fuskarki misali, wanda su ne shari'a kawai ta ce ki bari a bayyane. Domin akwai malamai da suke magana cewa idan kika yi sallah ma kafarki wannan a waje baki da sallah, saboda wajibi ne ki rufe ta a wurin sallah ma. To yaya wanda za ta fito tana yawo tana sakin jikinta? Manzo Allah yayi gaskiya a wannan zamani malam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayati akhiru zamani nisa'un kasiyatun ariya. Yace za a samu ƙarshen zamani waɗansu mata za su bayyana a ƙarshen zamani, za a gansu kasiyatun ariya, ga su da tufafi amma a tsirara suke yawo, saboda ba su rufe abin da ya wajaba akan ya mace ta rufe a jikinta ba. Sannan ce ma'ilatun mumilatun, masu karairaye jiki idan suna tafiya, suna karairaye jiki idan suna tafiya, kuma suna koyar da wasu irin wannan tafiyar tasu. Sa'annan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila, kawunan su kai ka ce tozon raƙumi ne. Wato a cuci garori da mata suke a wannan zamani, ba a cuci maza ba, a cuci garori, don gara ne za a cuta da wannan. Da ake zaune lafiya, in kaga tukun gashin mace lallai nata ne, amma yau zamanin yau komai na mata an samu fojiri, an samu na ƙarya. Komai na mata an samu na ƙarya. Za ka ga akwai mama na ƙarya, za ka ga akwai shape na bayan hips na ƙarya, ga sunan. Wata ɗinki za ta yi, wata kuma sowa za a yi kamar roba yake, sai a saka kamar wando, sai ta sa tufafi ta fito. Na? To malam, saboda haka don girman Allah mu ji tsoron Allah, mu kiyaye irin waɗannan abubuwa. Wasiya ta zuwa ga amarya, na san amarya matsayinta na ɗaliba, na san ta a Tahsinu a matsayinta na ɗaliba, kuma alhamdulillahi ga yayana nan kuma Dr. Murtala, na san sun ba ta karatu sosai, na sani. Amma Allah ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ku tunatar domin tunatarwa Tana da amfani. Ya ke ƙanwata, ko in ce to ƙanwa zan ce ko ɗiya malam, wanne zan ɗauka? To ɗiyata. Wasiyata ta farko gare ki, ina so in tunatar da ke abin da kika sani. Na farko, ki kasance mai biyayya ga miji. Biyayya ga miji wajibi ne, dole ne. Ko mace tana so ko ba ta so, dole ta wa miji biyayya cikin abin da bai saba wa Allah maɗaukakin sarki ba, bai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Domin wannan zamani muna fama da matsala ga mata akan biyayya. Dole ne ki ji da kyau, dole ki wa miji biyayya, wajibi ne ki wa miji biyayya akan duk abin da bai saba wa Allah maɗaukakin sarki ba. Abu na biyu, wasiya ta zuwa gare ki shine ki kiyaye gida, gidan mijinki ki kula da shi, da kuma dukiyar miji ki kula da shi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi wanda yake Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, yake cewa wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace makiyayiya ce a gidan mijinta. Dole ki kula da duk abin da yake na mijinki ne a cikin gidan mijinki, wajibi ne, dole ki kula. Kar ki bari a bata, kar ki bari a ɗauke, kar ki bari a yi gaba da shi. Dole ki sa ido, ki tabbatar komai na gidan mijinki yana nan yadda yake ba tare da ya samu matsala ba. Wasiya ta uku, dole ki zama mai kyakkyawar zamantakewa da miji, husnul ishra kenan. Ki zama mai kyakkyawar zamantakewa da miji. Yar soyayyar nan da ake waje yanzu ya kamata a yi ta, yanzu gidan aure ya kamata a yi ta. Dama mata da maza an iya soyayya ƙarya, soyayya da za a yi a waje, I love you, I love you kan titi, wannan soyayya ba ta ɗorewa, ba ta ɗorewa. Inda akwai lokaci, akwai matakan soyayya waɗanda in an ɗora tubalin soyayya a kansu, to wannan soyayya za ta daɗe, za ta yi ƙarko. Amma galibi mu yanzu muna ɗora soyayyar mu ne akan sha'awa, ba so ba, akan sha'awa shine galibi. To wajibi ne ki bashi kyakkyawar mu'amala da zamantakewa tsakaninki da shi. Duk abin da kika san zai bata mai rai, to ki yi ƙoƙari ki guje shi. Duk abin da ya ce miki baya so, to kar ki yi. Abin da ya ce yana so, to ki yi ƙoƙari ki ga cewa kin ma nuna mai kin fi shi son abin. Matuƙar babu sabon Allah a ciki, to ki mai kyakkyawar mu'amala. Wannan dai malam, tun da ka ce lokaci yayi ne ya kamata mu tsaya, yana ga ko da Allah a yi haƙuri. Ƙarshe ina miki fata Allah ya baki zaman lafiya da miji, Allah ya haɗa kanku, Allah ya haɗa arzikinku, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi, Allah ya sa a manta da liwalai, alwalai duk Allah ya sa a manta da su. Don idan aure ya yi daɗi ba a tuna liwali, ko ba haka ba? To ina fatan kuma Allah ya ba ku zuri'a ta gari, ‘ya'ya na gari waɗanda za ku yi alfahari da su duniya da lahira, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da su. Ina fatan zaman lafiya a gidan aurenki. Dukkan waɗanda ba su samu mazajen aure ba, muna roƙo ya Allah ka ba su mazaje na gari, Allah ka ba su mazaje na gari, Allah ka ba su mazaje na gari, da zaurawa da 'yan mata duka Allah ya ba su mazaje na gari. Waɗanda suke cikin gidajen mazajensu su kuma suna fuskantar matsaloli, Allah ka warware waɗannan matsaloli da suke fuskanta a gidajensu. Allah ka ƙara haɗa kansu da mazajensu. Mu kuma Allah ya ba mu iko mu ƙara.